Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Dawa Annawari ta yi da flask a hannunta da kuma serving spoon, ta ajiye masa a gabansa. Ta koma ta kawo drink da cup. Ta ce, "Anti, ina ga zan tafi, dama mutanen gidan na zo ɗauka mu tafi yawo, tunda ba su dawo ba bari in koma gida." Katse ta yi da faɗin, "Baki isa ba kuwa, dole ki jira idan sun dawo mu fita tare, ku raka ni gidan Kairat, daga nan sai mu shige cikin gari." Ta ce, "Yawa mu Hussein, ka yi min daidai, dama ita haka take, mutum kullum a gida." Shiru ta yi tana jin kunya. Ta ce, "To yaya Muhsin, zan jira." Wani farin ciki ne ya rufe shi, yana ayyanawa a zuciyarsa yadda zai saye zuciyarta kafin ya bar garin nan. Hankali kwance ya kammala cin abincinsa, aka fara kiraye-kirayen sallar azahar. Maman Hanan da Annawaratu suka nufi bedroom domin gabatar da sallah, shi kuma gogon ya nufi masallaci. Sun idar da sallah ne Annawaratu ta fuskanci Sisi ta ce, "Anti, wai dama ya Muhsin bai yi aure ba ne?" Shafa addu'ar da take yi ta yi murmushi tace, "Yayi mana, Allah ne dai ya kawo ƙarshen zama." Cikin sigar tausayawa tace, "Allah sarki, Allah ya kawo rabo na alkhairi, amma menene sanadin rabuwar su?" Tace, "Annu, labarai ne barkatai, Allah shirya mafi sanin daidai tsakanin mata da miji. Wani ɓangaren a ce laifinsa ne saboda yana soyayya da wata inyamura a ɓoye, har matar ta sani, shine sanadin rabuwar. Wani wurin kuma aka ce wai laifinta ne, ba ta da kirki, zargi ya mata yawa, kuma akwai ƙarancin kyautatawa a tsakaninsu." Ta ce, "Amma ke anti, a cikin dukkan dalilan wanne zuciyarki ta fi natsuwa da shi?" Jin tambayar ta yi unexpected, ta ce, "Annawaratu, sanin tsakanin miji da mata sai Allah. Zuciyata ta fi aminta da cewa lokacin rabuwar ne kawai yayi, domin aure da mutuwar aure, haihuwa da mutuwa, komi lokaci ne. Idan lokacin faruwar abu yayi, babu wanda ya isa ya dakatar da shi. Amma me yasa kika tambaye ni? Kawai bana son jin labarin mutuwar aure ne." Sallamar Hanan suka jiyo ta sheko a guje. Annu ta buɗe ƙofar ta ɗaga ta sama, ta ce, "Oyoyo mutuniyar, ina Hanif?" Sallamarsa da babansa suka jiyo daga falo, sai hayaniya ake. Fitowa suka yi falon, suka ga yaya Abdul, Muhsin da kuma Hanif ne a zaune suna gaisawa. "Ya mutanen gidan? Amma baka da kirki Muhsin, zaka shigo garin nan ba zaka kira ni ba sai ka iso? Ka san ba zan rasa saƙon da zan ce ka taho min da shi ba." Yace, "Bros, ka san jirgi na biyo, ba zan iya ɗauko kaya da yawa irin hakan ba, ayi haƙuri." Annu ta ja hannun yaran zuwa ɗakin su, nan ta watsa musu ruwa, ta sauya musu kaya, suka dawo saman dining suka ci abinci da babansu. Ko da ta kawo yaran wurin cin abinci, ta ji tattaunawar da baban Hanan yake yi da Muhsin. Ce, "Mun yi magana da Abba akan yarinyar nan da kake son aure. Sun yi bincike akan ta. Yanzu haka ma kai ake jira, idan ka koma sai a tura neman auren." Ganin Annawar ta isa wurin da ya ce, "Kai bros, ai wannan magana babu ita tun da jimawa, saboda yarinyar ba matar aure bace, ba ta da nutsuwa da kamun kai. Kaga kuwa ba zan so gurɓata zuri'ar mu da mugun iri ba." Komawa ta yi da sauri, gabanta na faɗuwa. Haka kawai ta tsinci kanta da shiga damuwa, sai ta kasa barin wurin, ta tsaya a jikin ƙofa ta jiyo hirarsu, saboda maman Hanan tana nan a falon amma hankalinta na wurin kallo. "Amma daga bayanin da yake min kamar ka daidaita da yarinyar ne kuma har ta musulunta." Yace, "Eh, gaskiya ne ta musulunta saboda ni, sai dai da tafiya ta yi nisa na fahimci shashanci ta saka a gabanta, ba aure ba. Domin na sami examiner ɗinsu na masa magana, ina son ganin record na karatunta tun daga year 1 har kawo yanzu da take year 3. Amma abin takaici ba ta yin abin da ya kamata saboda tsabar shiririta da ta saka a gaba. Tana bin abokanan banza suna yawace yawace, ba ta zama wuri guda. Gidan da take zama sun yi rabuwar rashin mutunci saboda ba ta son gaskiya. Dalilin da yasa ta kwashe kayanta kenan ta koma hostel. Sanin kanka ne bro, ba zan zaba wa yara na uwa wacce ba ta gari ba, domin za su yi asara duniya da lahira. Amma yanzu alhamdulillah, gaskiya Annawarci nake so. Insha Allah idan Allah ya sa mun daidaita sai ka sanarwa da su Abba." Jikinsa ne yayi sanyi da jin bayanin Muhsin, sai ya ji tausayin yarinyar ya shige shi duk da bai santa ba. Shikenan, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi.
In dai Annawaratu ce, gaskiya kayi sa'ar mace ta gari mai matuƙar haƙuri da biyayya. Tattaunawa suka ci gaba da yi har aka kammala cin abinci. Ya karɓi makullin motar yayansa ya ce za mu leƙa wurin su Kairat, daga nan za mu je shopping da yara. Ya ce lallai attajiri, gaskiya da ka kyauta kuwa, saboda ta yi rashin lafiya ita ma kwana 2, amma da yake abin alkhairi ne ai ciki ne da ita, cewar Hanan. Waiwayawa Muhsin ya ce wai ina Annawar take, ta shirya mu tafi mana. A guje ta shige ɗaki ta faɗa saman gado. Maman Hanan ta kwala mata kira sannan ta fito. Tace lafiya kika koma ɗaki ana ta jiranki? Tace babu komai anti, dama bari na yi har su kammala cin abincin. Shirya ku tafi, Muhsin na jiran ku a mota. Dan Allah ki kula sosai banda rawar kai, duk da na san halinki. A kai min da Kairati dan Allah. Ba wasu kaya ta sauya ba illa ƙaramin hijabi da ta saka wa Hanan. Ta riƙe hannun Hanif suka fito. A cikin mota yara na ta wasan su da Muhsin, ita kam ta yi shiru tana nazarin abubuwa da dama har suka isa gidan Kairat. Ganin yayan nata ba ƙaramin mamaki ta yi ba, saboda ko da safe ta yi waya da su Inat amma babu wanda ya faɗa mata zuwansa. Rungume shi ta yi ta ce ya Muhsin, na yi misin ɗinku sosai, shikenan kun manta da ni. Ya ce ato yarinya, aure kika ce kina so, mu kan muka sayar da ke akan sadaki ₦50,000, menene kuma abin damuwa? Zama suka yi, yaran suka shige jikinta. Ta ce ah lallai yau za a yi ruwa a garin nan. Annawar ta ce a gidan namu? Ta ce kai anti Kairat, kin san sha'anin bautar ƙasan nan, ban zauna ba ne sai a kwanakin nan. Ta ce ba wani nan, ai koyi ne guda ne ƙyale komu, ke dai haka kike ba kya son shiga mutane. Ya su umma? Ta ce kowa lafiya, ya jikin anti na gaishe ki. Ta ce alhamdulillah, gashi nan ana ta fama, ina amsawa. Ya Muhsin yaushe a garin? Ya ce yau na zo kuma gobe zan juya idan na kammala da wuri. Ta ce oh, dama aiki ne ya kawo ka ba ziyara ba ko? Ya ce ƙwarai kuwa na ji. Tashi ta yi ta kawo musu lemo da ruwa. Ta ce ban girka komai ba saboda ba na son warin abinci. Ya Muhsin ya ce to shi mijin naki ya yake rayuwa? Ta ce yana girkawa da kansa sai in kulle a ɗaki har ya gama, wani lokacin kuma ya siyo. Ya ce tab, gaskiya kina wahalar da shi. Ta ce a'a, bebinsa dai ke wahalar da shi. Ya muka ji da abin da ya faru, ashe anti Maryam har sun kwashe kaya. Ya ce to ya za a yi, haka Allah ya nufa. Ta ce Allah ya sauya maka da mafi alkhairi. Hira suka ci gaba da yi har la'asar, lokacin mijinta ya dawo suka gaisa. Bayan sun yi sallah suka bar gidan zuwa park. Yaran lilo suka hau suna ta jin daɗi, shi kuma gefe suka zauna da Annawaratu, hankalinta na kan yaran. Kare mata kallo yayi, wankan tarwaɗa ce mai matsakaicin tsayi, domin iyakar tawal ɗin shi tana da kyau gwargwado irin nata da diri, amma duk da haka bata kamo kafar Aisha ba. Yace Annu me kika karanta? Tace information technology. Yace masha Allah, amma kina da burin yin aikin gwamnati? Tace sosai ma, yanzu haka daɗi yana kan nema min aiki ne. Yace to da aure da aikin wanne kika fi sha'awa? Murmushi tai tace aure na gaba da aiki ai, duk wanda ya riga samuwa alhamdulillah. Yace kina nufin akwai wanda kika tsayar zaki aura lokaci kike jira? Girgiza kai tai tace a'a gaskiya ban tsayar da kowa ba, akwai dai masu neman auren nawa. Na fi so in nutsu in tantance kada in yi zaɓen tumun dare. Muryarsa cike da wani irin kasalalliyar sako ya farta, yanzu idan nace ina son ki zan aure ki, shin zaki amince? Kanta tayi sauran saukewa ƙasa. Yace kalle niki bani amsa mana. Jin muryarsa tayi yana ratsa dukkan wani sassa na ilahirin jikinta. Yace baki amsa mun ba. Tace kai haƙuri ya Muhsin, zan yi shawara. Yace good, haka ya kamata, domin da a ce kin amsa mun kai tsaye zan yi tantama akan soyayyar farar ɗaya. Fata na a yi shawara mai kyau cike da nutsuwa da adalci. Tace ina ga mu koma gida haka, ga magariba ta gabato kuma na san ba za su rasa homework ba. Bata jira amsarsa ba ta nufi inda suke ta tarkato su. Tace mu tafi gida haka yamma ta yi, kamar za su yi kuka haka suka taso. Small chip vendor suka nufa, ya saya wa yaran ice cream da slice cake, Annu kuma shawarma da pizza ya saya musu ita da maman Hanan, sannan suka tafi. Suna isa bai shiga gidan ba, masallaci ya wuce saboda har an tada sallah. Kayan ta ajiye a falo tace sannu anti, wallahi mun sha yawo. Tace ko kefa gashi nan kin fita aikin gagari gari ya ganki, bari mu yi sallah akwai maganar da nake son mu yi da ke. Muna idar da sallah muna zaune tace dama ya Muhsin ne ya ce yana so na da aure. Tace to ke kuma wace amsa kika bashi? Tace ce masa na yi sai na yi shawara. Tace masha Allah, dama ba a son yanke hukunci da gaggawa musamman harkar aure. Gara ka yi shawara da manya kuma ka nemi zaɓin Ubangiji. Gaskiya ana wa ɓangaren sanin da na yi wa Muhsin shekaru 10, mutum ne mai nutsuwa, tarbiyya, tarin ilimin addini da na zamani, yana da kyakkyawar alaka da mutane. Sai gashi da yayi auren na ji labarin ya bambanta.
Sanin gaskiya sai Allah. Idan har kina son sa, zuciyarki ta aminta da shi, ki istikhara, duk abin da kika ji ki sanar da ni. Kin ga sai ya nemi izini a wurin su daɗi kafin ya koma. Tace nagode anti, insha Allah zan yi. Bari in zo in tafi gida, na san Amina can ta matsu. Ke Anno, ki ji tsoron Allah. Wace amince za ta matsu? Ahmad, Salima da Mubarak da Idris din da ke gida duk ba mutane ba ne ko? Yanzu zan kira daɗi na faɗa masa a nan zaki kwana, zaki taya mutanen ki homework. Tace ya na iya da ke anti, ai kullum na zo gidan nan na san dole sai na kwana. Shi yasa nake cewa Ammi idan ta ji shiru kawai sai da safe. Ita ko Aisha tana nan dai har dare babu labarin fitar ciki, gashi azaba ta yi azaba, ko tashi ba ta iya yi. Gashi ta rufe ɗaki ta ciki, ganin abin yayi yawa ne kar ta rasa kanta a banza, yasa ta lalubo wayar ta ta kira Safiya. Lokacin Safiya ta dawo kawo musu abincin dare. Da niyyar idan ta bar asibitin hostel za ta wuce da honorable su fita, sai kuma ga kiran Aisha. Tace hello roommate, yaya aka yi? Cikin kuka ta farta, ki taimaka wa rayuwata Safiya, zan mutu, dan Allah ki zo yanzu. Tace subhanallah, gani nan tafi, ki ta addu'a kin ji duka ciwon marar ne? Tace eh, ki yi sauri. Tana aje waya ta dubi iyayenta tace zan shiga makaranta yanzu. Aisha ta yi min waya ba ta da lafiya. Zan duba idan sai an taho da ita asibiti ne zan kira Uncle Sahabi ya zo ya tafi da mu. Mami ta ce Allah sarki, rayuwar mama ta na bani tausayi, Allah ya fitar mata da miji mafi alkhairi ta yi auren ta kawai ta huta. Ta ce kamar kin sani mami, mun yi magana da Uncle Sahabi ya ce yana son ta, amma ba mu kai ga sanar da ita ba tukunna. Babansu ya ce amma kam da na fi kowa farin ciki idan har ta auri Sahabi, ta gama dace da miji na gari wallahi. Ta ce bari in tafi mami, na san tana jira na. Abin hawa ta nema ta hawo, ta isa a gaggauce ta shiga, tana ta faman buga ƙofar su. Da ƙyar ta so ta buɗe mata, ta koma ƙasa ta kwanta. Subhanallah, me ke faruwa haka? Bari in kira Uncle Sahabi mu tafi asibiti ko? Danna waya ta shiga yi, sai Aisha ta riƙe mata hannu tana girgiza kai. Hawaye masu zafi na fita daga idanuwanta. Ita ma Safiyar hawaye ta shiga yi tana faɗin, ki sanar da ni gaskiyar abin da ke damun ki idan har kin yarda da ni. Safiya, na cuci kaina, rayuwata ta zama abin tausayi, na lalata ta da kaina. Muhsin ya yi min ciki, yanzu haka tun da ya bar garin nan ajiya har zuwa yau bai kira ni ba, ko na kira bana samun sa. Shine na yi allura amma har yanzu abin bai fita ba. Waro idanu waje tayi tace wa iyazu billahi, ciki asha, gaskiya Aisha baki kyautata wa kanki ba, yanzu wa gari yawa ya saboda Allah. Sai da na baki shawara a kansa amma kika yi watsi da ita saboda tsabar soyayya ya makantar da idanunki. Hakan yasa ba kya ji ba kya gani, har yaushe zaki nakasa rayuwarki akan wani banza wanda jikinki kawai yake so? Tace dan Allah Safiya ki daina zagin sa, laifina ne, mafita kawai nake nema. Tace mafita yanzu shine zub da cikin nan, amma akwai babban zunubi a cikin abin da kika aikata da wanda za mu aikata yanzu. Zan taimaka miki amma da sharadi biyu idan kin aminta. Tace ko menene ki faɗi, insha Allah zan cika miki. Idan muka yi nasarar zubar da cikin nan zaki tuba ki koma ga Allah tuba na gaskiya, da alƙawarin ba za ki sake aikata abu makamancin wannan ba. Zaki cire Muhsin daga zuciyarki, ki nemi ilimin addini, ki mai da hankalinki akan karatu har Allah ya ba mu sa'ar kammala karatunmu. Sai ki ga Allah ya baki miji na gari wanda ya fi Muhsin ma. Cikin zuciyarta ji take yi kamar ta halaka Safiya da take kira mata wai ta rabu da Muhsin ta samu wani mijin, bata san maganar aure yayi nisa tsakanin su ba ne. Tace eh na aminta, kawai yanzu mafita nake nema. Tace shikenan, akwai wani private clinic din da na samu, inyamuri ne sosai, za mu tafi ya fara yi miki scanning a ga yanayin girman abin, shine zai faɗa mana abin da ya dace a yi amfani da shi. Tashi ta yi ta saka riga da babban hijabi, da sauri ta fito, suka samu adaidaita suka wuce. Suna isa dakta yana nan. Waya Safiya ta yi masa ya ce su wuto office ɗin shi kawai. Bayan ta masa ya dubi Aisha ya ce ta hau gadon scan. Dubawa yayi cikin ya kai 13 weeks. Kallon Safiya yayi da mamaki ya ce garin yaya kuka yi sakaci haka har ciki ya kai watanni 3? Zabura Aisha ta yi daga saman gadon tace wata 3 fa kace doctor. Ita ma Safiya ta yi mamaki tace har wata 3? Eh mana, bari in yi printing magani tunda ko nurses ne na san za ku gane abin da nake nufi. Tace amma doctor ina yin period fa, watan da ya wuce ne kawai na yi missing. Dariya yayi ya ce it doesn't matter. Mata kashi 3 a cikin 100 suna samun irin wannan yanayin wanda ba wani matsala ba ne, yanayin halitta ne kawai. Akwai masu yin period tun daga ɗaukar ciki har watannin haihuwa suna ganin monthly bleeding ɗinsu. Wasu kuma za su iya yin na watanni 2 zuwa 3. Da cikin ya shiga second trimester ɗinsa, wata 4 zuwa 6 shi kenan zai tsaya.
Ba wani dogon bayani ba, gaskiya babu wani magani ko allura da zai iya fitar da wannan ciki sai dai wankin mara. Idan kun shirya ko yanzu zan yi mata, idan ya zo da sauƙi da an gama za ta iya tafiya, idan kuma ya zo da matsala to gaskiya sai ta kwana. Kallon Aisha Safiya ta yi ta ce, akwai kuɗi a wurinki? Ta ce, eh, akwai a account ɗina, zan iya yi masa transfer, amma ina tsoron kar in rasa raina. Ya ce ki kwantar da hankalinki, wannan aiki na ne, babu abin da zai faru. Abin da nake nufi da matsala shine heavy bleeding kawai ne da jiri. Idan ma ya faru akwai mafita, kawai za ku ba da 50K ne. Safiya ta dafe kai ta ce, amma dai Dr. Moses baka da sabo wallahi. Ina kawo mutane da dama wurin nan, amma kai ba za ka dan rage ba. Dariya yayi sannan ya faɗi wasu maganganu da yaransu ya ce, wa'yan matan Hausawa ba su da tarbiyya. Sun fi kowane ƙabila nuna suna da kamun kai da sanin addini, amma sun fi kowa zubar da ciki. Bai san Aisha Inyamura ba ce, ai kuwa ta bashi amsa da Hausa ta ce, a wannan lokacin babu kabilar da ba sa zub da ciki. Akwai ma kamar Ibo ne, gwara ma Yoruba suna haifan abinsu, Hausawa kuma cikin kaso 100 da wuya a samu 30 da aikata hakan, domin kowane ɗan adam da nasa kaddarar. Mamakin ta yake yi da ya ji yadda aka yi ta iya Inyamuranci ya ce, shikenan ku bayar da 30,000. Akan namba ta karɓa nan take ta tura masa, sai da kuɗin ya shiga sannan ya ce, Safiya ki koma waje za mu fara aiki. Ta ce babu inda zani domin sista ta ce kawai a yi komai a gabana. Ɗakin da za a yi aikin ya nuna musu ya ce, to ku shiga ciki yanzu nan zan zo. Aisha kuwa addu'a take yi a cikin zuciyarta Allah ya sa kada ya zo da matsala. Haka suka shiga, Safiya na bata ƙwarin gwiwa ta hau gadon ta kwanta. Kayan aiki ya shigo da su kala-kala sannan ya fara yin aikin nasa. Babu wata allurar da zai kashe mata raɗaɗi, haka ya rinka zarma ƙarafuna a cikin jikinta yana jujjuyawa, duk ta haɗa gumi sosai, tana sauke ajiyar zuciya domin kukan yaƙi zuwa saboda tsabar azaba. Yayi amfani da sirinji 50 ml yana zuƙo cikin da ya daddatse, ya koma kamar an markaɗe kayan miya. Haka yake zuƙo shi a cikin sirinji yana zubarwa. Damƙe hannun Safiya ta yi sosai tana sauke numfashi da ƙyar yana ci gaba da aikinsa. Safiya ta rintse idanu tana da ta sanin tsayawa a cikin ɗakin. Sai ta ji jikin Aisha ya saki. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta ambaci sunanta amma shiru. Ta ce, "Doctor, dakata da aikin nan, ina ga famar rasa ta." Tsayawa yayi cak yana kallon Safiya wacce ta shiga jijjiga Aisha amma shiru kake ji. Yace dakata Safiya, bana son hayaniya a nan, shi yasa nace ki fita, gashi yanzu zaki lalata min aiki. Ki fita, idan ba haka ba zan barta da sauran a cikin ta, amma ki sani idan ta rasa ranta ko ta samu matsala a mahaifarta da ke za ta yi kuka. Majina ta ja tana shashshekar kuka, ta haɗe hannayenta wuri ɗaya alamar magiya. Ta ce don Allah doctor ka ce bata mutu ba, ka sanar da ni hakan ko zan samu sauƙi a zuciyata. Tausayinta ne ya kama shi ce ki kwantar da hankalinki, wannan aikin na fi shekaru 20 ina yin sa, aiki na ne. Masu wata 9 ma na cire shi lafiya lau, babu wani complication, ballantana na wata 3. Su ma kawai ta yi. Ki bani wuri, idan na gama zan kira ki, kin ji? Jiki a sanyaye ta koma reception, amma ta kasa zama sai shawagi take yi. Kiran Honorable Sahabi ne ya shigo wayarta, ta goge hawayenta don kada ya gane halin da take ciki, domin bai kamata mijin da zai aure ta ya san sirrinka ba, musamman irin wannan mummunan sirrin. Sallama ta yi ya amsa da faɗin, na je asibiti anti ke sanar da ni jikin Aisha yayi tsanani, kin tafi duba ta kuma gashi baki dawo ba. Fatan dai akwai sauƙi ko? Tace eh uncle, alhamdulillah. Na yi mata allura ta samu bacci, yanzu haka ina tare da ita, zan kwana a nan ne har zuwa da safe mu ga yanayin jikin nata, idan babu canji zan neme ka mu kai ta asibiti. Yace Allah sarki, babu damuwa, Allah ya bata lafiya. To yanzu babu wani abin da kuke buƙata? Tace eh to sai zuwa da safen dai, nagode da kulawa uncle. Yace babu komai, ai wa kai ne. Haka doctor ya ci gaba da aikinsa hankali kwance har ya kammala, sannan ya yi mata wata allurar. A hankali take buɗe idanuwanta tana kallon yanayin da take ciki, sai hawaye ne masu zafi suke wanke mata fuska. Marata ta yi sakayau kamar an cire mata wani abu mai nauyi da ke damunta. Sai dai kafafuwanta sun yi nauyi ainin, tana jin ba za ta iya motsa su ba. Aisha sannu, ya kike jin jikin yanzu? A hankali ta furta, kafafuna suna ciwo sai kuma mara. Yace kada ki damu, zai bari zuwa safe. Na miki allura kuma zan ba da wasu magungunan da zaki sha a hankalin har jini ya ɗauke. Zaki rinka shiga ruwan ɗumi sannan kina kama ruwa da ruwan zafi. Idan kin isa yanzu za ta baki ti ki sha wanda aka saka milo da shuga sosai, kuma da zafin sa zaki shanye ki sha magani, sannan ki yi wanka da ruwa masu zafi sosai, ki saka pad ki kwanta, kin ji? Kai ta gyada masa. Fita yayi ya sake yi wa Safiya bayanin komai, sannan ya ce ta shiga ta taimaka mata ta shirya su tafi gida. Lokacin kusan ƙarfe 10 ne na dare.
Da ƙyar suka iya barin clinic ɗin saboda kafafun Aisha da ke azabar ciwo ga kuma nauyi. A daidai da sau suka samu, Safiya ta ce a kai su can gidansu. Ta ce kin ga idan muka koma hostel kowa zai fahimci halin da kike ciki, sannan ba zan samu kulawa da ke yanda ya kamata ba. Amma a gida mami na jinyar baba, ɗaki na akwai toilet, a nan za mu dinga yin dukkan abin ma a sarce har ki warke, babu wanda zai sani. Jinta kawai take yi amma ba ta iya wani dogon magana saboda azaba. Har suka isa ba a ɗauki dogon lokaci ba, ta haɗa mata ti, ta matsa mata sai ta shanye shi tas, ta bata magunguna, sannan ta zube mata ruwan wanka. Ta ce ki fara yin tsarki sosai sannan ki wanka, kin ji? Aiko Aisha ta gasu tana tsugunnawa a ban ɗaki, wani irin gude-guden jini ya fara faɗowa daga jikinta gunduwa gunduwa, har sai ta tsorata ta kwala wa Safiya kira. Shigowa ta yi a razane ta ce ya aka yi Aisha? Abin da ya fito daga jikinta take nuna mata. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ki kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne. Dama ai ba lallai ba ne ya cire miki komai duka. Dole sai wani abin ya rage. A hankali za su dinga fita idan kika dage da shan tea ko kunu mai zafi sosai, kina shiga ruwan zafi. Yi wanka ki fito kin ji, in zo in wanke toilet din. Kammalawa ta yi ta fito, har Safiya ta ciro mata wani rigar bacci mai kauri a cikin kayanta. Sannan ta bata sabon pant ta saka. Ta taimaka mata dai ta gyara jikinta. Ban ɗakin ta je ta wanke tas, ita ma ta samu damar yin wanka, ta ci abinci, sannan ta ci gaba da chat da samarinta. Baccin su na daren rabi da rabi ne saboda ciwon mara da ya addabi Aisha. Duk ta shiga ban ɗaki ta ɓata shi kace kace da jini, Safiya kuma ta wanke. Pad kuwa canja shi ake yi babu ƙaƙƙautawa saboda tsabar jikewa da yake yi da jini. Sai wuraren asuba sannan suka samu bacci, har Safiya ta yi lattin sallah domin kiran Honorable Sahabi ne ya tashi ta daga bacci. Bayan yayi sallama ta amsa tace amma dai ka kyauta da wannan kira wallahi. Ka san bacci ne ya ɗauke mu ba mu sami yin sallah ba. Yace subhanallah. Sai ku hanzarta, dama na kira ne injin da kuka kwana. Tace alhamdulillah da sauƙi, saboda gida ma muka kwana yadda jinyar zai mun sauƙi. Yace Allah ya biya ki, me da me kuke buƙata? Tace fruits, sai kuma kayan ciki da ganye, sai kuma pad. Yace to zan aika a samu, zan kawo yanzu kin ji. Tace babu komai sai ka shigo. Tashi tayi ta watsa ruwa sannan ta gabatar da sallah. Ƴan uwanta duk sun wuce makaranta, da yake akwai ƴan secondary da primary school. Mai aikin su ta taimaka musu da abin karyawa. Ko da Safiya ta fita tana sharar falo, tace ina Asabe san da ƙoƙari, na yi nauyin bacci wallahi. Jiya tare muka dawo da Aisha saboda ba ta da lafiya, duk kun yi bacci. Tace Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Kicin ta shiga ta duba abin da ya kamata ta yi wa su baba na karin safe. Fatan kuskus da ya ji busasshen kifi da ganye ta yi musu, saboda baba da ke da ciwon shuga da kuma Aisha da za ta buƙaci abin da zai maido mata da jinin da take fitarwa. Sai kunun gero da ya ji tsamiya. Ta haɗa musu awama ta zuba na Aisha ta nufa cikin ɗakin. Har lokacin bacci take yi, gashi tana so ta bata abincin ta ci sosai ta sha magani kafin ta wuce asibiti. Muryar Honorable Sahabi ta jiyo a falon. Hakan yasa ta tashi Aisha daga barcin tace tashi haka nan mu samu abin da zaki ci ki sha magani kin ji? A hankali ta buɗe idanu ta miƙe zaune. Tace ya jikin naki? Tace alhamdulillah, gaskiya ciwon maran ya ragu sosai kuma kafafun nawa ma sun dan saki. Tace masha Allah, tashi ki yi wanka ki zo ki karya, baran ga Uncle Sahabi yana falo. Wanka ta shiga ta yi da ruwa mai zafi ta gasa jikinta kuma ta shiga ciki kafin ta fito ta ci abinci ta sha magungunanta. Safiya ce ta bata wani riga da zani ta saka, ta sako hijabi ta fito don su gaisa. Kayan fruit sosai ya sayo da dukkan abin da suka ce. Yana kallon Aisha da ta rame sosai ta ɗanyi haske. Yace sannu, wai ni dama haka wasu mata ke wahalar ciwon mara ne? Safiya ta ce ai ya danganta, domin wasu har da ƙarin ruwa da su masome, ai abin halitta ne. Yace gaskiya na tausaya mata. Sannu Aisha, Allah ya baki lafiya. Safiya ta ce ki koma ki kwanta kin ji, zan bi shi asibiti ne, daga nan zan shiga makaranta in ɗebo miki kaya. Ta ce na gode Safiya, Allah ya bar zumunci. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.